بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba gabatar muku da fasara sari na mafarki da kuma fatawai wadda suka shafi addinin Musulunci. A yau kuna tare da mu insha Allahu akan amsa tambaya ta ɗaya daga cikin 'yan comment section mai suna Usman Ishaq, wadda ya mana tambaya cewa ya yi mafarki yana hawa raƙumi, kuma raƙumin yana ta gudu da shi. To alhamdulillahi, fassarar mafarkin hawa raƙumi tana da ma'anoni kamar haka. Idan har mutum a gaba ɗaya, idan har mutum ya yi mafarkin ya hau raƙumi, a hawa raƙumi yana nufin a ci gaba ko kuma ɗaukaka ko kuma haƙuri ko kuma juriya akan wani abu da idan da mutum ya sa wa gaba zai yi. Idan ɗalibin ilimi ya yi mafarkin ya hau raƙumi, to wannan mafarki nasa yana nuni zuwa ga yana neman ilimi, amma kuma zai zama mai juriya akan neman ilimin. To idan ya zama mai juriya kuma zai samu abin da yake buƙata. Ma'ana, mafarkin hawa raƙumi ga ɗalibin ilimi iya nufin samun ilimi da samun buƙatarsa da kuma samun nasara da ci gaba da ɗaukaka akan fagen ilimi. Ɗan kasuwa idan har ya yi mafarkin ya hau raƙumi, to mafarkin hawa raƙumi ga ɗan kasuwa yana nuni zuwa ga samun riba da ci gaba da ɗaukakar sha'ani a harkar kasuwa ɗin, da dai samun haɓakar abubuwan da yake kai, wato da samun nasara akan harkar kasuwanci ɗin. Idan kuma haka mutum ne wadda ba ɗalibin ilimi ba, ba ɗan kasuwa ba, ya yi mafarkin hawa raƙumi, to shi hawa raƙumi yana nuni zuwa ga juriya akan wani abu da shi wannan mutumin zai yi. Ma'ana, ana nuna in Allah ya yarda zai zama mutum mai juriya, mai haƙuri akan duk abin da ya sa wa gaba da zai yi. Sannan idan har mutumin da ya yi mafarkin hawa raƙumi ya kasance kamar mace ce ta yi mafarkin hawa raƙumi, to mafarkin hawa raƙumi ga mace yana nuni zuwa ga za ta samu miji, insha Allahumma rabbi, wanda zai aure ta, kuma miji ne zai zama mai ƙarfin hali, mai ƙarfin hali wanda yana da tattalin arziki da juriya da ƙoƙari da kuma haƙuri, wanda zai zama yana samu sosai insha Allahu. Sannan idan har ya zama mace ta yi mafarkin ta hau raƙumi, sai ya zama wannan raƙumin da ƙyar ta samu ta hau raƙumin, ta yi ta yi da ƙyar, sai da wahala, to wannan mafarki yana nuna mata insha Allahumma rabbi za ta samu buƙatarta ta aurar wani mutum da take so ko isa zuwa ga wani abin da take so na aure ɗin, amma fa za ta sha wahala kafin wannan buƙatar ta biya. Wannan shine. Sannan ɗan kasuwa idan ya zo zai hau raƙumi, da ƙyar da ƙyar sai da raƙumin ya ba shi wahala sannan ya hau, to wannan mafarki nasa yana nuni zuwa ga zai isa zuwa ga wata buƙata ko zai samu wata riba, amma zai sha wahala kafin ya isa zuwa ga abin da yake so. Shi kuma fassarar mafarkin shi wannan Usman Ishaq da ya ce ya yi mafarkin raƙumi ya hau kai raƙumin yana ta gudu da shi, to in dai kai mafarkin ka hau raƙumi yana ta gudu da kai, kuma misali kamar ba ka da wani ta cewa akan raƙumin, kawai gudu yake ta yi da kai, to ga kowaye ya yi mafarkin nan ana nuna masa zai shiga wani al'amari ko bulaguro ko wani harka ta kasuwa ko dai wani al'amura na jama'a, amma kuma wannan abin da zai shiga zai zama ba shi da iko na juya abin ko hana abin ko kuma wani abu, zai zama dai ya shiga kan wannan abu wanda ya zama abin zai kaman sai dai yanda aka yi da shi kawai a cikin wannan al'amari. Duk wanda ya yi mafarkin raƙumi yana ta gudu da shi, wannan shine fassarar mafarkinsa. In kuma mutum mai damuwa ne ya yi mafarkin raƙumi ya hau kan raƙumi, to ana masa nuni zuwa ga alheri da zai samu da yayewar wannan damuwar da yake ciki. Wannan shine insha Allahu rabbi. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa.
Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, yafe mana. Kada ku manta da yi mana comment da sallallahu alaihi wa sallama na mu samu rahmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.